A kafta, na ce a kafta. Mai sauraro, kana sauraron Rijiya Gaba Dubu daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya ne bayan da Muzaira ta kwantarwa da Shumaira hankali akan batun soyayyar da Lamira ta faɗa cewa yana yi da wata. Za mu ɗora. Kwana 3 cif da faruwar wannan al'amari ne Sarki Gurzali na tsalle-tsalle game da yin wasa da takwabi a wani babban fili da ke cikin harabar gidan Sarki Tayyara don baiwa kansa horon yaƙi, sai ga 'yarsa Gimbiya Lamira ta durfafo shi sanye cikin higar yaƙi kuma riƙe da takwabi. Al'amarin da ya bashi mamaki kenan, ya tsaya cak gabarin baiwa kansa horon yaƙi har ta iso dab da shi, sannan ya dube ta ya ce, "Ya ke 'yata, ina dalilin fitowarki a wannan lokaci kuma a cikin higar yaƙi?" Ko da jin wannan tambaya sai Lamira ta yi murmushi ta ce, "Ya kai abba na, ka yi sanin cewa yau kusan shekaru 3 kenan a rabon da mu yi wasa jini ni da kai. Don haka ina son mu ɗan fafata domin na gani ko na samu ci gaba a koyon yaƙi na fiye da abin da ka koya mini a baya, tunda a kullum a cikin neman ƙarin ilimi nake." Ko da jin haka sai Sarki Gurzali ya murmushi ya ce, "Wannan ba laifi." Nan take gyara tsayuwarsa, ita ma sai ta tsaya a nesa kaɗan da shi ta gyara tsayuwarta, suka fuskanci juna. Daga can kuma sai suka fara zagaye juna. Kamar haɗin baki sai suka kada ja da baya a lokaci guda, suka yi taku uku kacal, sannan suka rugo da gudu zuwa kan juna, suka kace mai da masifaffen yaƙi. Ya zama na cewa suna kai wa juna sara da suka cikin azababban zafin nama, juriya da bajinta, suna neman hallaka juna da dukkan ƙarfinsu, tamkar sun kasance tsofaffin abokan gaba. Tun da suka fara wannan gumurzu, Sarki Gurzali ya cika da tsananin mamaki, domin a saninsa sam Gimbiya Lamira ba ta da zafin nama irin na yanzu, kuma ƙwarewarta a yaƙi ba ta kai hakan ba. Abu dai kamar a mafarki sai gashi ƙarfinsu ma ya zo ɗaya, an rasa wanda zai iya cutar da ɗayan. Sai da suka shafe rabin sa'a suna fafatawa a cikin wannan hali, al'amarin da ya fusata Sarki Gurzali kenan. Ya sauya salon yaƙin, ya haɗa da kai mata bugu da naushi hannu da ƙafa. Kawai sai ya ga ita ma ta koma irin salon da ya koma, kuma ya kasa cutar da ita. Da ƙyar da siɗin goshi ya hammace ta daka wawan tsalle sama ya doke ta da ƙafa a fuska, tana faɗuwa ƙasa a lokacin da leɓenta ya tsage, jini ya ɗan zubo. Sai ita ma ta ƙarfi ƙafafunsa, ya yi sama ya rikito ƙasa, amma sai ya duro bisa kan tafin hannunsa guda cikin bajinta, ya doki ƙasa da tafin hannun nasa, ya sama ya dawo ƙasa bisa ƙafafunsa. A daidai wannan lokaci ne suka ji ana yi musu tafi. Suna waiguwa baya suka ga ashe Sarki Tayyara ne tare da ‘yarsa Gimbiya Humaira suka durfafo inda suke. Cikin hanzari Lamira ta miƙe tsaye tana mai goge ɗan jinin da ke kan leɓenta da tafin hannunta. Sarki Tayyara ya dubi Gimbiya Lamira ya ce, "Haƙiƙa wannan ‘ya ta gaji ubanta a jarumtaka, lallai yanzu ne na san cewa kin cancanci ki shiga." Kafin ya ƙarasa faɗin abin da ke bakin sai Gimbiya Lamira ta numfashinsa don kada ya tona mata asiri ta ce, "Ai barewa ba ta gudu dan ta yi rarrafe. Ya shugabana, me yasa ka zo da ka katse mana wannan horon yaƙi da muke yi?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Tayyara ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ai wani gagarumin abin mamaki ne ya faru yanzu, shine na ce lallai sai na zo na sanar da ku. Yanzu nan na kai wa jarumi Imhal ziyara a ɗakin da aka tsare shi. Ina zuwa sai na iske likita na yana cire zaren da aka ɗinke masa wannan raunin da na ƙirjinsa. Ina mai tabbatar muku da cewa raunin ya haɗe ya warke sumul, tamkar ma bai taɓa yin sa ba." Jin wannan labari sai Sarki Gurzali da Gimbiya Lamira suka kallo junansu cikin fargaba da tsananin mamaki. Sarki Tayyara ya ci gaba da cewa, "A hali yanzu dai jarumi Imhal ya ce a shirye yake ci gaba da wannan gasa gobe. Don haka na sanar da duk alƙalan gasar, tuni ma an ci gaba da shirye-shirye." Wanda Sarki Tayyara ya zauna a zancensa sai Sarki Gurzali ya yi ajiyar dogon numfashi ya ce, "Wace irin magana kake yi haka kamar almara? Ya za a ce mutum ya samu irin wannan babban rauni kuma a ce ya warke a cikin kwanaki 3 kacal?" Sarki Tayyara ya ce, "Ai kada ka yi mamaki da hakan, domin akwai mutane masu baiwar saurin warkewa daga ciwo. Idan baka manta ba, ai har a cikin rijiya gaba dubu ta kurkukun Darul Mar aka sa jarumi Imhal ana yi masa azaba har tsawon kwanaki, amma aka fito da shi a cikin kwanaki kaɗan duk raunin da ke jikinsa suka warke kuma ya samu lafiyar jikinsa." Ko da jin wannan batu sai Sarki Gurzali da Gimbiya Lamira suka kalli juna cikin alamun damuwa da takaici. Sannan Lamira ta dubi Sarki Tayyara ta ce, "Wane ne wannan jarumin da zai fafata da Imhal gobe?" Sarki Tayyara ya jinjina kai ya ce, "Wani baƙin jarumi ne shi ma daga birnin Askandariya, ni ma ban taɓa ganinsa ba, sai gobe a filin gasar za mu ga ko wane ne shi." Ko da gama faɗin haka sai Sarki Tayyara ya kama hannun Gimbiya Humaira suka juya suka nufi inda Suka fito. Suna cikin tafiya ne Gimbiya Humaira ta jiyo ta kalli Sarki Gurzali da Gimbiya Lamirar, ta ko kaɗan babu annuri akan fuskokinsu, tamkar an aiko musu da saƙon mutuwa. Kawai sai ta yi musu wani irin guntun murmushi wanda suka kasa fahimtar ko na menene, tsakanin na mugunta ne ko na alhini. Ya kuwa Sarki Tayyara sai ya dubi Shumair ya ce, "Hakika yanzu na fara yarda da zargin da nake yi akan Sarki Gurzali, domin ban ga dalilin da yasa suka tsananta ƙiyayya ba akan jarumi Imhal. Bisa binciken da na yi ma tun farko haɗuwar Imhal da Sarki Gurzali, laifin da ya yi masa bai kamata a yi masa hukuncin ɗauri a kurkukun Darul Maut ba, balle har a sanya a cikin rijiya gaba dubu a azabtar da shi na tsawon kwanaki ba. Tabbas an zalunce shi, ni ko a rayuwata ba na son zaluntar mutumin da yake ƙasa da ni, musamman wanda ya kasance talaka na." Ko da Gimbiya Humaira ta ji wannan batu daga bakin mahaifinta, sai farin ciki ya lulluɓe ta, domin ta fuskanci cewa haƙanta zai cimma ruwa a ƙoƙarin da take yi na raba alaƙar da ke tsakaninsa da Sarki Gurzalu, tun da gashi shi da kansa ma ya fara gano cewa irin zaluncin Sarki Gurzalu baya yi wanda ya dace. A daren wannan rana aka ci gaba da shela a cikin birane da ƙauyukan ƙasar Misira, ana sanar da cewa lalle gobe da safe za a ci gaba da gasar kambun jarumta. Ai kuwa tun a cikin daren 'yan kallo suka dinga taruwa a cikin filin gasar don kada su rasa inda za su zauna su yi kallo. Yayin da gari ya waye kuwa, sai ya zamana cewa duk inda mutum ya duba a filin gasar babu masa tsinke, ko ina kawunan bil'adama ne rututu. Kai har kan katangar filin gasar mutane ne a zazzaune, maza da mata. A tsakiyar fili ne kawai aka bar hanya da za a wuce don shigowar sarakai game da jaruman gasa da alƙalai. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana jira, sannan aka ji tambura na tashi game da bushin algeta, alamar cewa sarakai za su shigo filin gasar. Nan fa filin gasar ya ruɗe da hewa, jama'a suka kamu da tsananin murna don sanin cewa yanzu nan za a fara gasar. Ai kuwa sai ga Sarki Tayyara, Sarki Gurzali da 'ya'yansu mata tare da sauran manyan sarakuna na nahiyar sun shigo cikin filin gasar. Dakaru na biye da su a gaba da baya, gefe da gefe, ana ci gaba da buga tambura har sai da suka isa inda mazauninsu yake suka zauna. Zaman su ke da wuya sai mai gabatar da gasar ya miƙe fara jawabi, yana mai yi wa manyan baƙi barka da zuwa. Sannan ya sanar da cewa jarumin da ya fara wannan gasa, wato jarumin Imhal, ya warke daga raunin da ya samu a cikin kwanaki 3 kacal. Kuma da shi za a yi wannan gasa ta yau, kamar yadda dokar gasar ta tanadar cewa duk jarumin da ya samu nasarar lashe gasar ba zai yi fashin wasa ba face baya numfashi a doron ƙasa. Kuma komai yawan raunukan da ke jikinsa, in dai zai iya warkewa, sai an jira shi ya warke har zuwa tsawon mako 2. Idan ya wuce mako 2 ne ba warke ba, an cire shi daga cikin jaruman gasar. Lokacin da jama'a suka cewa jarumi Imhal ya warke daga ciwonsa a cikin kwanaki 3 kacal, sai kowa ya kama da tsananin mamaki, aka yi masa jinjina da kirari tun kafin ma ya fito filin gasar. Dan fa filin ya ruɗe da hewa game da hayaniyar mutane, har sai da aka buga gangar fara gasa sannan aka yi tsit, tamkar mutuwa ta faɗo filin gasar. A sannan ne mai gabatarwa ya kirawo sunan bakon jarumin da ya zo daga birnin Askandariya, wai shi Zambaru ibn Kulsas. Kawai sai aka ga wani bijimin ƙaton mutum mai tsawo kamu 27 ya fito daga cikin ɗakin jaruman gasa, wanda ya kasance mai kauri da faɗin ƙirji, inda za a yanke ƙafarsa guda a ɗora mutum dakonta a kansa, ji zai yi kamar an ɗora masa cinyar ƙatuwar giwa. Kash, mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin ƙarihin wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz. A har kullum na mai muku godiya. Assalamu alaikum ma'abota sauraron wannan channel. Ina mai baku haƙuri akan dakatawar Rijiya Gaba Dubu zuwa wani ɗan lokaci saboda wasu 'yan dalilai. Amma ina mai son sanar da ku cewa akwai littattafai kala-kala daban-daban da za ku iya saurara, kamar misali Wasiƙar Jini, Tarkon Mutuwa, Rintsi da Tsanani, Gudun Tsira, Karagar Mulki, Allon Sihiri, Dugunzuma, Kibiya Ratsa Maza, Sa Maza Gudu, Taskar Ajali, Magajin Wilberforce. Daga cikin waɗannan muna so ku zaɓi wanda ya yi muku domin ku darje. Na gode, naku Bashir Abdulaziz a har kullum.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.